'Yar sadaka, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dai na gaya ma ka dawo kafin na gaya wa dadinka, tunda ni ka raina ni. In ya so shi in ya faɗa sai ka ji. Ki yi haƙuri. Bata amsa mashi ba ta katse kiran ranta a mugun ɓace. Ya san ko ya kira ba ɗauka za ta yi ba, don haka ya tura mata saƙo. Layin Yasmin ya kira da ke zaune kusa da abbansu tana shan ice cream. Murmushi ta yi ta ce, "La Abba, ka ga Mashkur ya kira." Murmushi Abba ya ce, "Dama na gaya miki zai kira, sai ki ɗauka kafin ya katse." Da sauri ta ɗauka ta tashi ta koma ɗakinta. "Hello hubbina." "Na'am baby, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, sai kewarka." "Baby, daga tafiya har kin fara kewa da wuri haka? Kar ki manta shekara guda zan yi." Narke masa tai tana kukan shagwaɓa ta ce, "Don Allah kada ka yi mana haka. Ka fa ce wata ɗaya za ka yi ka dawo." "A'a baby, garin da nisa, ba zan iya wannan sintirin ba. Ke ya kamata ki zo mu gaisa." Ɓata fuska Yasmin tai tana turo baki. "Kai ma ka san ba zan iya rayuwa a irin wannan gurin ba. Kai dai da ka ga za ka iya sai ka zauna." "To ai shi kenan. Kin ga kenan ba ki son ganina." "Allah hubbi ina so. Kai ne ka zaɓa mana wannan rayuwa ta nesanta juna." Hira sosai suka yi har sai da Nasir ya kashe shi kafin su yi sallama su koma ƙauyen. Bayan kwana 2 kowa aka kai shi gurin aikinsa, inda Mashkur zai riƙa koya wa yara karatu a makarantar firamare ta garin. Sosai ya yi mamaki da ganin ko ajujuwan babu, gaba ɗaya sun lalace, birbiri ya gama lalata sauran. A haka yake koya musu, duk da ba zuwa suke ba. Wata rana sai dai ya je shi ɗaya ya gama abin da zai yi ya dawo. Nasir ya yi sa'a ƙauyen da aka tura shi a kusa yake, sai dai shi ana samun ɗalibai, don har hedimasta gare su. Wasa-wasa shaƙuwa mai ƙarfi na ƙara shiga tsakanin Najila da Mashkur. Kullum sai ta kawo masa warar Fulani, shi ko yana son taimaka musu amma Malam ya hana. Ya ce in dai ba auren Najila yake so ba, ba zai amshi kuɗinsa ba. Ba yadda Mashkur ya iya haka ya haƙura, sai dai kullum yana ba Najila ₦10 ko 5 tana zuwa dandali. Yau tun safe Malam ya tashi ba shi da ko ₦5, balle su samu abin da za su sa a bakinsu. Tun da Najila ta tashi take kuka ita yunwa take ji. Ga shi har ƙarfe 12 na safe ba su samu abin da za su sa a bakinsu ba. Don Allah Malam ka bar yarinyar nan ta shiga ko gidan su Indo ne, ta sa wani abu a cikinta. Ka ga yaro bai san babu ba. Ni kaina abin da nake tunanin kenan. Sai dai ba zan bar yarinya tana zuwa kwaɗayi gidan mutane ba, tunda su ba su tausaya sun ba mu ba. Malam me za ka yi? Kar ka ce min ba ka fasa ba da sadakar Najila ba. Don Allah ka bari ka ƙarasa ko shekara 12 ne. Kin ga Yakumbo, ki rufe min baki. Ina yanzu Najila ta cika shekara 10. Don Allah ba shawararki nake nema ba. Amma Malam. Amma me? Kin fi so yunwa ya kashe yarinya muna kallo? Idan ko na aurar da ita na tabbata ba za ta rasa abin da za ta ci ba. To Malam, wa za ta aura? Ka san dai Iro ba shi da kuɗin aure, kuma ko da ka ba shi sadaka ba zai iya ciyar da Najila ba, sabida shi ma da ƙyar yake samu ya ci. Ba shi zan ba aurenta ba, sai dai ina so ki sani, a kwana kusa zan aurar da ita. Kai Malam, ka fa duba lamarin nan. Najila na jin batun aure ta tashi tana mai jin daɗi ta ce, Malam ka ƙyale maganar kaka, ka yi min aure ni ma na riƙa tuƙa tuwo da kaina. Mijina na siyo min tsire ina ci. Yauwa 'yar albarka, Allah ya sa a samu wanda zai iya riƙe mana ke, ya kula da maraicinki. Hawaye kaka ta goge da zanin jikinta ta ce, To a gaskiya ko ka aurar da Najila sai dai mijin ya biyo ta gidan nan. Don gaskiya ban ga wanda zai iya jurar rigimar Najila ba. Idan kin ga ana haka sai ki yi. Kin ga ni na fita karɓo mana bashi ko gari mu samu mu sa a cikinmu. A dawo lafiya Yakumbo ta yi wa Malam kafin ta janyo Najila ta rungume. Tana rera kuka. Ka ji kaka da baƙin ciki. Ba ki so ni ma mijina ya riƙa sai min kayan daɗi? Najila ta faɗa cike da yarinta. Cikin kuka Yakumbo ta ce, "Mm Najila kenan. An gaya miki kayan daɗi shine aure? Me kika sani game da zamantakewar aure?" Allah kaka na sani. Ba dai ruwa ake zubawa a buta na alwala ba. Sai kuma ka zauna idan an yi tuwo a cikin gida ka ɗauka langa a zuba masa tuwo. Najila kenan. Babu abin da kika sani. Allah kaka na sani. Ni ki daina kira na yarinya, kuma na ga Abu ta yi zamanta a gidan Musa ai. Sai ni ma zan zauna. Allah ya kyauta, cewar kaka tana jin ƙuna cikin zuciyarta. Tana nan zaune har Malam ya dawo ɗauke da leda a hannunsa.
Wai har yanzu kina zaune kina tunani akan abin da ba shi da mafita, sai wacce na faɗa. Mm fa Malam, wallahi Najila ba za ta iya zaman aure ba. Ka duba ƙanƙantar shekarunta. Yakumbo kenan. Tun yaushe muke neman mafita ba mu samu ba. Sai yanzu da na samu za ki kawo min matsala. Ki yi tunani don Allah. Shiru Yakumbo ta yi tana nazari kafin ta iya buɗe baki ta ce, "Yanzu Malam, idan muka aurar da ita aka zo haihuwa ta kamu da jajjen fitsari fa, ya za mu yi?" Murmushi Malam ya yi don ya gano abin da Yakumbo ke tsoro. "In dai wannan ne, ki kwantar da hankalinki, na tabbata Najila ba za ta samu wannan matsalar ba." "To Malam, ka san wanda zai aure ta?" "Kin ga Yakumbo, idan ba ki son a yi auren nan kawai ki faɗa. Ni kuma zan zuba miki ido na ga yacce za ki iya kulawa da ci da shan Najila. Yakumbo, kin fi kowa sanin halin Najila. Yunwa kawai idan ta ji ta riƙa surfafa miki kuka. Ke a kan kuɗin dandali sai Najila ta kusan kwana tana ihu. Ina sai yanzu da Allah ya kawo Mashkur wannan ƙauye Najila ta ɗan samu gata. Idan ba haka ba ne sai ki gaya mun." Matsowa Najila ta yi jikin Malam tana murna ta ce, "Malam, kawai ka yi min aure ka ƙyale kaka ta yi ta abinta. Ni ma na riƙa cin tsire da ƙosai irin na birni ko?" Dunguranta Malam ya yi yana cewa, "Eh, zan yi miki aure, amma sai kin daina yi wa mutane kukan dare." Da sauri Najila ta ce, "Allah na daina kaka, ai dai na daɗe ba na yi ko?" Shiru kaka ta yi tana sauraron shirmen Najila, kafin ta yi ƙoƙarin cewa, "Haka ne Malam, ni ma na yadda na kuma amince da auren Najila, sai dai ina so ka zaɓa mata mijin da zai iya kulawa da ita." "Haba Yakumbo, mu da za mu ba da sadakarta mu ne za mu zaɓa wanda za mu aura mata? To ai abin ne kin ga ke dai kawai ki yi wa yarinyar addu'a. Kin ga, ɗauki wannan ƙanzon ki jiƙa mana mu sa a cikinmu." "Ni Allah garin kwaki nake so ba ƙanzo ba," Najila ta faɗa cike da shagwaɓa. Rarrashinta Malam ya yi yayin da Yakumbo ta fara jiƙa ƙanzon. Ba ko mai haka ta zuba ƙuli suka ci. Suna gamawa Malam ya tafi gidan kakannin Najila na wurin uwa. A nan ya same su da magana. Ba su ba da matsala ba don kowa ya amince. Nan ya dawo gida cike da farin ciki na samun nasara. Don a ganinsa auren da Najila za ta yi shi ne abu mafi sauƙi da zai ba ta farin cikin da suka kasa sama mata shi a matsayinta na marainiya kuma jika a gurinsu. Zaune take da hannu biyu a kan kumatu da alama ta yi zurfi cikin tunani. A hankali ta cire hannu ta ɗauko wayarta da ke kan center table ta ƙara danna kiran layinsa. Abu ɗaya ake gaya mata, don haka ta yi cilli da wayar tana tashi tsaye. "Sai da na ce kar ka yi tafiyar nan amma ka dage, sai da ka yi. Ga shi nan waya ma ya gagare mu, sai dai ka yi ka samu lokaci ka kira. Anya kuwa Mashkur bai samu matsala ba?" Girgiza kai Daddy ya yi yana ƙarasowa kusa da Momi. Nan ya zauna kusa da ita yana kallon ta cike da kulawa ya ce, "Haba Khadija, sai yaushe zan gaya miki ki daina sa damuwa a ranki? Girma fa ya kama ki. Kar ki sa ciwo ya yi miki illa akan abin da ba shi da wani illa." "Haba Alhaji, ta ya kake tunanin hankalina zai kwanta akan tafiyar Mashkur? Ka ko je ƙauyen ka ga yadda yake zaune, to yaya kike so a yi masa? Mashkur dai ba yaro ne ƙarami ba, da in ya ji wahala ba zai dawo gida ba. Kuma kina kallo na sama masa admission a UK amma fir yaron nan ya ce ba ya so, ga inda yake muradi. To ba sai ki bar shi ya je ya yi ba?" Cikin kuka Momi ta ce, "Haba Alhaji, kana nufin haka za mu zuba ido Mashkur ya zauna cikin matsiyatan mutanen da ko nama sai su shekara ba su ci ba? To wallahi ba zan taɓa yadda ba. Gwara tun farko ka san yacce za ka yi da ɗanka." Girgiza kai Daddy ya yi yana kallon Momi ya ce, "Yanzu ke Khadija har kin isa ki aibata Fulani? Ko kin manta ni ma Bafulatanin ne?" Da sauri Momi ta ce, "Amma dai ba irinsu ba." Cikin fushi Daddy ya ce, "Ko ma dai menene, jinin Fulani kike aure, don haka ki ƙyale yaro ya ƙarasa karatunsa, ko ma menene sai ki yi daga baya." Turo baki Momi ta yi ta tashi da sauri ta koma ɗaki tana kiran babban ɗanta. "Hello Momi na, barka da yamma." "Yauwa Ibrahim." "Momi, lafiya na ji muryarki haka? Momi, ko ba ki da lafiya ne?" Kuka Momi ta sa tana cewa, "Ibrahim, ka kira wannan yaron ka gaya masa ya dawo gida. Mashkur yana neman ɗora min hawan jini." "Ayya Momi, me ya samu Mashkur ɗin?" "Momi, ko jiya mun yi waya da shi ya ce yana zaune lafiya a garin da yake." "To ka gaya masa ya dawo gida, ba na son zamansa cikin waɗannan mutanen in dai yana son zamana da shi lafiya." "Shi kenan Momi, ki yi haƙuri, zan yi magana da shi."
Eh, ka gaya masa ya yi saurin neman transfer ya dawo cikin gari. To Momi, ki yi haƙuri, insha Allahu zai dawo. Kashe wayar Momi ta yi tare da sakin tsaki. Tunda Malam ya tashi ya sa a ransa yau zai ba da auren Najila ga kowanne irin mutum ne, in dai yana da kamala kuma zai iya riƙe Najila. Yakumbo ya samu da maganar, ya yi sa'a ba ta ba shi matsala ba. Ta kuma amince tare da tarin addu'o'inta ga auren jikar tata. Tun da Malam ya fita bai ƙara yi wa Yakumbo maganar auren Najila ba, ga shi yau har an yi wata guda. Don haka Yakumbo ta garzaya zuwa gidan Jummai Dillaliya a kan tana so a kai Najila birni ita ma ta yi aikatau, ko sa samu su rage zafi. Da ƙyar Jummai ta yadda don a cewarta Najila 'yar shagwaɓa ce, su kuma alhazan birni ba su son shagwaɓaɓɓun yara, in dai ba nasu ba ne. Sai da Yakumbo ta haɗa da ban haƙuri tare da cewa za ta ja ma Najila kunne. Najila na jin batun aiki ta yi murna tare da cewa ba za ta yi musu rigima ba. Nan Yakumbo ta mai da hankali gurin tafiyar Najila birni aikatau. Yau Najila da farin ciki ta tashi, sabida ana bikin yayar ƙawarta. Tun da safe ta tafi suna fati, yayin da ake al'adu irin na Fulani. Ke kika ce kina so amarya? Haka 'yan mata suka riƙa wucewa suna rera waƙa. Gefe guda manyan mata ne ɗauke da wata yarinya 'yar ƙarama bisa doki, kawunan kowaccensu ɗauke da kwalla da fanteka, sai 'yan komatsan kaya. Ta ko'ina suke shigewa, wasu a cikinsu suna rangaɗa guda. Tsaki Mashkur ya ja yana kallon abokan nasa da suka bi tawagar 'yan kai amarya da kallo. Washe baki Bello ya yi yana cewa, ka gani fa aure ya tabbata, Allah ya sanya alkhairi. Duka sauran suka amsa da amin banda Mashkur da ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Kai dalla Malam Ware, idan za ka zaɓo yarinya a karkarar nan ka zaɓa, ba mu son wannan miskilancin naka. Allah ya sawwaƙe, ni duk garin nan babu yarinyar da ta isa in aura, don wallahi ba su kai mata ba. Zan so ku je birni ku ga yadda mata suke. Dariya Bello ya yi yana kallon Mashkur. Kai ku ji min ɗan rainin hankalin nan. To idan ba mata ba ne ba su waye? Yauwa tambaya mana shi, cewar Nasir da ke zaune a gurin. Ƙwailaye ne, ko na yi ƙarya? Gaba ɗaya suka amsa da cewa ƙwarai ma kuwa. Taɓa baki Mashkur yayi yana cewa, ku duba yarinyar nan Indo. Dududu shekarar ta nawa amma har Malam Ya'u ya aurar da ita. Eh mana, kuma ka zuba ido nan da wata 9 za ta iya haihuwa. Ai mu matanmu na karkara da iya zaman aure suke, ba irin naku na birni ba. Dariya Mashkur yayi yana sosa kai don ya fi su sanin abin da yake faruwa, sai dai su ba za su gane hakan ba, saboda nasu al'adun suka sani. Shiru ne ya ratsa gurin kafin Nasir ya ce, to wai kai Mashkur dama ba soyayya kake da Najila ba? Ƙayataccen murmushi Mashkur yayi yana sosa kai ya ce, ai Najila ƙanwa ce a gare ni, ina kuma yi mata so wanda ban san irinsa ba. Dan da a ce ta isa aure ni zan aure ta na kai ta can birni ita ma ta waye. Dariya suka sa suna kallon Mashkur, wanda tunda aka ambaci sunan Najila bakinsa ya ƙi rufuwa. Ko ma dai menene mun san kana son Najila, don shaƙuwarku da ita abin dubawa ne. Nasir ya faɗa yana kallon Bello. Dariya Bello ya shi ko Mashkur ya zuba musu ido yana kallon su. Bai iya magana ba saboda jin kiran sallah da yayi. Ni kun ga tafiyata, kafin ku min wani fassara na daban. A tare suka tashi suna ƙara jaddada masa abin da ke zuciyarsa. Sai dai shi babu wannan a ransa, soyayyar Yasmin kawai yake ji. Sai dai yana yi wa Najila so irin na tausayawa amma ba da aure ba. Allah ni sai kin bani 5 na je dandali. Yaushe rabon da ki bani 5 ɗinki? Ko don kin ga ɗan birni yana bani. Kayya Najila, ni ma bani da shi ne, da ina da shi babu abin da zai hana ni na baki. Turo baki Najila tai tana kuka tare da birgima a ƙasa. Kayya me zan gani haka? Suka ji Malam ya faɗa. Yakumbo ko dai wani abu kika yi wa yarinyar nan? Kai ma dai Malam sai ka ce baka san halin Najila ba. Wannan kukan da kaga tana yi ba na komai ba ne illa na ₦5. Ita a dole sai na bata 5 ta kashe. Na ce ba ni da shi ta kwanta tana birgima. Kaga idan kayan jikinta ya yi datti sai mu ga inda zan samu kuɗin sabulun wanki. Girgiza kai Malam ya yi bayan ya gama jin bayanin Yakumbo. Najila ko bata daina birgima ba don har turken dabbobi ta kai tana yi. A hankali Malam ya taka ya isa har inda take ya kamo hannunta. Ba musu ta tashi tana turo baki. Ki yi haƙuri kin ji Najila ta.
Gobe idan Allah ya kai mu ₦10 zan baki ki je dandali ki sai duk abin da kike so. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na.